Yana bayani a nan cewa idan an zo kiyama, Allah zai cika wa kowace rai sakamakon abin da ta aikata. Bi ma'ana, babu wani mutum da za a zo kiyama ya binciki wani lada da yi aiki na alheri bai gan shi ba. Ba wani wanda zai zo da wani zunubi wanda zai ya cancanta ya gan shi a nan bai gan shi ba. Domin hikima ta Ubangiji, akwai mutumin da zai zunubi a duniya, amma Allah Ta'ala ya yafe mai zunubi a sanadiyar tuba, ko kuma Allah Ta'ala ya yafe mai zunubin a sanadiyar wani aikin alheri da yi. Aikin alheri kaɗai yana cinye lada, yana cinye zunubi, afwan. Kamar yadda Allah Ta'ala ya ce: "Innal hasanati yuzhibna sayyi'at." Lalle kyawawan ayyuka suna tafiyar da mumuna. Allah ce: "Zalika zikra lizakirin." Wannan wa'azi ne ga masu ambaton Ubangiji, ga masu tuna Allah. Wannan ya ishe ka tunani ka yawaita aikin alheri dan ka samu lada, sannan kuma dan aikin alheri ya kankare ma zunubi. To shine Allah Ta'ala ce za a cika ma kowace rai sakamakon abin da ta aikata. Ya zo a cikin hadisul qudusi, hadisi ingantacce, Allah Ta'ala yake cewa: "Ya ibadi, ya ku bayina, ku sani, innama hiya a'malukum, ayyukan ku ne, usiya lakum, nike kididdige muku, summa uwaffikum iyaha, sannan in cika muku su domin ba da hisabi. Faman wajada khairan, duk wanda ya samu alheri, ya samu kyakkyawan sakamako, aka bashi littafin shi a hannun dama, ko ma aka ce shiga aljanna bi gairi hisabin wala azab, falyahmadillah, ya gode wa Allah. Domin babu wanda ya kimsa maka, ya baka iko da izinin bauta wa Allah haka kai wancan matsayin sai Allah. Shi yasa da ya ce duk wanda ya wannan, bai ce ba ƙoƙarin shi ne, sai ce faman wajada khairan falyahmadillah. Duk wanda ya samu sakamako kyakkyawa to ya gode wa Allah. Wa man wajada ghaira zalika, wanda ya samu sabanin haka, fala yalumanna illa nafsa, kada ya zargi kowa sai kanshi. Saboda mi? Duk yawan gafarar nan ta Allah da yake ba mutane lokaci zuwa lokaci, akwai gafarar da Allah yake yi wa bayi ma wanda su bayin ba san da ita ba, amma Allah zai gafarta musu. Amma aikinka na alheri da kai, idan baka gan shi ba haka, to sai dai ka gan shi linkin balinki, za ka gan shi linkin balinki. To shine Allah Ta'ala ya ce: "Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alun." Sai Allah ya bayani.